Wannan haɗi ne na musamman ga duk ɗa namijin da idan ya yi jima'i sau ɗaya sai jikinsa ya mutu, sha'awarsa ta ɗauke, gabansa ya kwanta, ya ji kwata-kwata ba shi da ƙarfi, ba zai iya sake kusantar mace ba sai bayan wani lokaci, wani kuma sai washegari ma. A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala man la nabiyya ba'dahu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka ta Mai Jalalaini TV. Ina kowa da kowa fatan alkhairi da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. Wannan bayani ne akan magani wanda yake ba wa ɗa namiji damar yin jima'i fiye da sau ɗaya a dare, kuma yana magance matsala ta saurin kawowa ko rashin ƙarfin gaba. Kana wannan haɗi yana maganin basir, yana wanke ciki, yana kuma maganin sanyi, yana wanke mara. Saboda haka ba iya magance saurin kawowa ko ƙarfi yake ba. In kai amfani da wannan fa'ida za ka samu amfani ƙwarai da gaske ɓangaren magance basir ko kuma sanyi. Wannan fa'ida insha Allahu duk wanda ya ƙoƙari ya haɗa ta ya amfani da ita zai samu dacewa kuma zai ji daɗin ta ƙwarai da gaske. In dai ɓangaren son ka yi jima'i fiye da sau ɗaya a dare ne, kamar wanda idan ya yi jima'i sai jikinsa ya mutu, sha'awarsa ta ɗauke, gabansa ya kwanta, kwata-kwata ba zai iya ƙara tashi ba. Wani zai iya ɗaukar awanni, wani ma zai ɗau washegari, wani ma zai iya kai sati kafin ya sake jin wata sha'awar da zai iya ƙara kusantar iyali da ita. To wannan in Allah ya yarda idan kai za ka yi jima'i fiye da sau ɗaya a dare. Kuma abubuwan da ake buƙata abubuwa ne guda uku. Abu na farko, za a samo citta busasshiya ko garinta, sannan za a samo ɓaure, ɗan ɓauren busasshe ko garinsa, sannan za a samo zuma. Yanda za a haɗa shi ne, za a samo garin citta babban cokali guda ɗaya, sannan za a samo garin ɓaure, shi kuma za a samo babban cokali guda uku. Za a haɗa a cikin ƙaramin kofi ko kuma kwata lita na zuma, za a haɗa su guri ɗaya sai a kwaɓa. Bayan an kwaɓa, yanda za a riƙa amfani da shi shine za a riƙa ɗiban cikin babban cokali guda a sha da safe kafin a karya, a sha cikin babban cokali guda da daddare kafin a kusanci iyali da minti 30. Ka yi haka tsawon sati ɗaya. Insha Allah ɓangaren fa'idojin da muka lissafa za ka same su, kuma za ka samu ƙarin kuzari, za ka samu damar yin jima'i fiye da sau ɗaya a dare, kuma za ka magance matsala ta saurin kawowa da wannan haɗi insha Allahu ta'ala. Allah ya samu dace, Allah ya mana muwafaƙa. Wannan insha Allahu bayani na gaba za mu kawo fa'ida wacce take ƙara girman gaba ga masu buƙatar ƙari, kuma tana ƙara kauri da tsayi. Saboda haka domin kasancewa da mu da kuma samun sanarwa a duk lokacin da muka aje wannan fa'ida, ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawa, domin wannan shine zai ba ku damar samun sanarwa a duk lokacin da muka aje wannan bayani. Waɗanda suke da tambaya ko ƙarin bayani za su iya aje mana ta akwatin aje saƙonni. Waɗanda suke son shiga group namu, akwai link a description, za su iya duba domin kasancewa cikin wannan group namu mai albarka. Sannan kar a manta a tura wannan bayani zuwa group na 'yan uwa da abokan arziki domin su amfana baki ɗaya. Mun gode. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.